Wajibi ne mu koma zuwa ga Allah a yanayi da muka samu kanmu a wannan lokaci na damuwa iri-iri, na kunci daban-daban, na ibtila'i iri-iri wanda bai da iyaka. In ana lissafo halin da muke cikin wayan Najeriya a wannan yanayi, yana da yawa. Bawan Allah ne, manzon Allah ne, shine An-Nadhirul Bashir, mai gargaɗi ko mai bishara, shine As-Sirajul Munir, fitila mai haske. Tsira da mata Allah tabbata ga Annabi Muhammad da alayensa tsarkaka da sahabbansa mutanen kirki da wanda suka bi hanyar su har zuwa ranar tashin alkiyama. Bayan haka, ƴan uwa musulmi, ina muku wasiya da ni kaina da takawa da tsoron Allah da biyayya ga dokokin Allah. Mu sani kuma Allah Tabaraka wa ta'ala da ya halicci dukkan halitta ya sanya su a bayan wannan ƙasa, ya yi haka ne don a raya wannan ƙasa da yi masa bauta da yi masa ɗa'a, kuma duk abin da yake ƙasa ya sanya ya zamo ado ga wannan ƙasa, ga bayi, ya halicce su domin bayi ‘yan adam su amfana da shi. Kuma Allah ta'ala ya ce liyabluwahum ayyuhum ahsanu amala, dan ya jarabi mutane wane ne zai fi kyautata aiki. Saboda haka duniyar nan da duk abin da yake cikinta, Allah ta'ala ya halitta ne ga mutane domin su yi amfani da shi wajen yi masa biyayya da da'a. Kuma mu sani duniya matattakala ce da mutum zai taka domin ya yi aiki kuma ya samu sakamakonsa a gobe kiyama. ‘Yan uwa musulmi, yana daga abin da ya kamata mu lura da shi a waɗannan shekaru ko a waɗannan watanni cewa al'amura suna caccanjawa na al'amuran kaun, ma'ana abin da yake kai kawo a wannan duniya. Canji wanda yake ɗan adam ya daɗe bai ga irin shi ba ko kuma bai taɓa ganin irin shi ba a wannan zamani. Misali, a wannan ƙasa tamu a watanni 2-3 da suka wuce an samu zafi mai tsanani wanda aka daɗe ba a ga irinsa ba. Sannan damuna ta yi jinkiri wanda yake ya saba al'ada. Abin mamaki, a lokaci guda a ƙasar Larabawa, Jaziratul Arab, kamar Saudiya da makotanta, tun a watan Ramadana ake musu ruwa. An yi ambaliyar ruwa a wata da ya wuce, wanda bai wuce wata ɗaya ba, a yankin Imarat da kuma makotanta, shine Dubai. Ambaliyar da ba a taɓa ganin irinta ba a tarihi tun da aka gina wannan ƙasa. Ruwa ya cinye ɓangare da yawa na wannan ƙasa, ya ta'adi mai yawa. Sannan muna jin labari ana gaya mana hukumomi da suke kula da yanayi suna cewa damunar bana ba za ta yi tsayi ba. Da yawa daga cikin al'amura waɗanda 'yan adam ba su saba gani ba, wanda yake ba a saba wato kasancewarsu a rayuwa ta wannan duniya ba, suna kasancewa. To idan irin waɗannan abubuwa suka fara aukuwa, me ya kamata musulmi ya yi a irin waɗannan lokutan? Domin waɗannan abubuwa suna da tasiri ga rayuwar mutane. Tsananin zafi, ambaliyar ruwa, jinkiri a damuna da makamantan waɗannan suna da tasiri wanda yake mai girma a rayuwar mutane. To me ya kamata mutum musulmi in irin waɗannan ya kasance ya aikata? Abu na farko shine ya koma zuwa ga Allah. Koma zuwa ga Allah ta'ala shine mafi girman mataki da musulmi ya kamata su ɗauka idan irin wannan al'amura suka kasance. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ja hankalin bayi zuwa komawa zuwa gare shi yayin da suka shiga hali na kunci da damuwa. Allah ta'ala ya ce kul man yunajjikum min dhulumatil barri wal bahr, kace da mutane man yunajjikum, wane ne yake tseratar da ku min dhulumatil barri wal bahri, daga duhuwa ta tudu da kuma ainihin teku, tad'unahu tadarruan wa khufiya, a yayin da kuka samu kanku a cikin damuwa, a cikin kunci, a cikin tsoro na bala'i, kuke kiransa tadarruan, kuna kankan da kai, wa khufiya, kuna sassauta murya, kuna cewa la in anjana min hadi, ya Allah idan ka tseratar da mu daga wannan hali da muke ciki, lanakunanna min ash-shakirin, lalle za mu yi godiya gare ka. Qul, Allah ya ce a gaya wa mutane, Allahu yunajjikum minha wa min kulli karb, Allah shi kadai yake tseratar da ku daga dukkan wata masifa, wa min kulli karbin, da ma dukkan wani bakin ciki da damuwa. Summa antum tushrikun, amma kuna mantawa da Allah, kuna ƙyale shi, kuna riƙe wani Allah, alhali shi kadai yake da iko yayin da kuka shiga hali na kunci da damuwa ya yaye muku. Saboda haka wajibi akan dukkan musulmi in ya samu kansa a irin wannan yanayi ya koma zuwa ga Allah da yawaita addu'a da kankan da kai, a roƙi Allah ta'ala ya yi dukkan damuwa, a roƙi Allah ta'ala ya musanya wannan yanayi da yanayin da yake mafi kyau, mafi alkhairi. A yawaita addu'a, a yawaita yin da'a da biyayya ga Allah Tabaraka wa ta'ala.
Domin wannan shine mafita daga dukkan wani kunci da hali wanda yake bayi ba su da iko su canja, sai dai su roƙi Ubangiji mahalicin bayi ya canja wannan yanayi. Allah ta'ala ya gaya mana cewa shine mawadaci, mu bayi talakawa ne mabukata zuwa gare shi. Shi yasa ya ce mana amman yujibul mutarra idza da'ahu. Shin wa yake amsa addu'a ta al-muttar, wanda yake cikin hali na damuwa, hali na kunci, hali na wato bala'i da babu wanda zai iya yayi masa? Amman yujibul mutarra idza da'a, wa yake amsa addu'ar wanda yake cikin hali na kunci in yayi roƙo? Wa yakshifu su, wa yake yaye mummuna al'amari in ya kasance? Wa yaj'alukum khulafa al-ard, wa yake ba ku mayewa a bayan ƙasa, ya ba ku izza, ya ba ku buwaya, alhali in kuna cikin kaskanci ko koma zuwa gare shi? Wa yake da iko? A ilahun ma Allah, akwai wani wanda yake da iko yayi wannan in ba Allah ba? A ilahun ma Allah, akwai wani Ubangiji in ba Allah ba da yake da wannan iko ya amsa addu'ar wanda yake cikin kunci, ya yi dukkan damuwa, ya baka izza bayan da kana cikin kaskanci in ba Allah ba? Wa yake yin wannan? A ilahun ma Allah. Kenan Allah yana gaya mana cewa shi kaɗai yake da iko a cikin wannan, mu roƙa a wajen shi, domin shi yake da iko ya gabatar da wannan. Sannan kuma bayi zanto masu haƙuri a duk lokacin da suka samu kansu a cikin hali na ibtila'i, hali na kunci, hali na wahala, domin dukkan abin da ya kasance a duniya Allah ta'ala shi yake kaddarawa, ko da ko bayi ba san menene hikimar ba. Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu ista'inu bis sabri was sala, ya ku masu imani ku nemi taimako a cikin dukkan al'amuran ku, bis sabri da yin haƙuri, was sala da yin sallah, inna Allaha ma'as sabirin, lalle Allah yana tare da masu haƙuri. Sannan Allah ya gaya mana cewa zai jarrabe mu a wannan rayuwa ta duniya, jarabawa daban-daban, nau'i nau'i. Allah ta'ala ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawf, lalle tabbas wallahi za mu jarrabe ku da wani nau'i na tsoro, wal juwa da yunwa, wa naqsin da tawaya, min al-amwali na dukiya, wal anfus da rayuka, was samarat da kayan gona, wa Bashir sabirin. Amma idan aka jarrabe ku to ai bishara ga waɗanda suka yi haƙuri yayin wannan jarabawa. Alladhina idza asabatuhum musiba, waɗanda in musiba ta shafe su, qalu, abin da suke faɗa shine inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, daga Allah muke kuma gare shi za mu koma. Allah ta'ala ce ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma, irin waɗannan suna da salawat daga ubangijin su da rahma, wa ulaika humul muhtadun, kuma lalle su ne shiryayyu a cikin bayin Allah. Kenan idan masifa ta faru, idan kunci ya auku, a koma zuwa ga Allah, a yi haƙuri, sannan kuma a yawaita maimaita faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abu na biyu daga cikin abin da zai kawo sauƙi musamman na irin wannan yanayi na zafi da ake fuskanta shine dasa bishiyoyi, wanda addininmu ya koyar da mu wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya nuna mana muhimmanci na dasa bishiyoyi a cikin al'umma, ta inda ya faɗa a cikin hadisin da Imam Ahmad ya rawaito. Manzo Allah ya ce in kamati sa'a, inda alamar alkiyama za ta bayyana cewa dab za a tashi alkiyama, wa biyadi ahadikum fasila, alhali ɗayan ku yana riƙe da dashe na bishiyar dabino a hannunsa, ya riƙe zai dasa, ya ga alamar tashin alkiyama. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce fa in istata'a alla yaquma hatta yagrisa falyaf'al, in yana da iko ya dasa wannan bishiya kafin alkiyama tun ta tsaya ya aikata haka. Za ka yi mamaki cewa to za a tashi kiyama kuma a ce a dasa bishiya? Eh, haka manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wa sallama, ba don komai ba saboda shi musulmi kullum ana koya masa alkhairi. Shi musulmi mai ba da gudunmawa ne wajen inganta rayuwa. Ko da ya ga alamar cewa kiyama za ta tsaya, ai ba ta tsaya ɗin ba dai, ya dasa, wataƙila ko da ya kwanta wani zai amfana da wannan dashen. Wannan kuma alama ce ta yadda addininmu ya koya mana, wato bayar da gudunmawa wajen aikata alkhairi. Dasa bishiyoyi abu ne wanda yake mai amfani matuƙar gaske. Yana daga cikin abubuwa da yawa da muka sani na amfanin wannan dashe. Yana haifar da in bishiya ce mai 'ya'ya a amfana da wannan 'ya'yan, in ba ta da 'ya'ya amfana da inuwarta, a amfana da wato yanayi wanda yake mai ban ƙaye a cikin al'umma. Domin dasa bishiyoyi yana ƙayatar da yanayi, yana kuma rage tsananin zafi. Damuwa da yawa da muka sani, akwai kuma abin da yake watakila ba ma sani ba, amma masana Wanda suke da ilimi na yanayi su sun ma san wannan cewa yawan dasa bishiyoyi yana sanya wato rage illa ga muhalli, musamman yanzu zamani da ake yawan sakin al'amura da suke cutar da muhalli na kamar wannan injina da ake kunna suna fitar da hayaki, motoci da ake hawa, babura da makamantan wannan, duk yana cutar da yanayi. Dasa bishiya yana rage wannan cutar wannan yanayi, domin bishiya tana fitar da abin da yake musanya iskar da abin da yake mai kyau, ya gusar da abin da yake mara kyau. Kenan yana taimakawa wajen inganta yanayi da muhalli. Sannan dasa bishiya a musulunci abu ne wanda yake aiki na alkhairi da ake samun lada, domin ya tabbata a cikin hadisin da Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa ma min muslimin yaghrisu gharsan, babu wani musulmi da zai dasa wata bishiya, aw yazra'u zar'an, ko kuma ya shuka wata shuka, fa ya'kulu minhu tayrun aw insan, ya shuka wannan shuka wani tsuntsu ko wani mutum ya amfana da wannan shuka, aw bahima ko wata dabba, illa kana lahu bihi sadaqa, sai Allah ya bashi sadaka. Ka duba wannan hadisi, ya ce babu wani musulmi da zai dasa wata bishiya ko ya shuka wata shuka, fa ya'kulu minhu tayrun aw insan aw bahima, wata dabba ko wani tsuntsu ko wani mutum ya amfana da wannan shukar, in mai 'ya'ya ce ya ci daga 'ya'yan shukar, ko kuma ya amfana da ganyenta, ko ya amfana da inuwarta, illa kana lahu bihi sadaka, face sai Allah ya bashi ladan sadaka da wannan abin da ya aikata. A wata riwaya wanda Imam Muslim ya rawaito, illa kana lahu sadaqatan ila yawm al-qiyama, wannan sadakar zai ci gaba da samun ta har zuwa ranar tashin alkiyama. Kaga wannan yana cikin kenan sadaka jariya, wanda in kai alheri, alherin yana gudana ma dama wannan abin yana nan, ko da ka kwanta a kabarinka, ko da ka kwanta a kabarinka. A wata riwaya ta Muslim, wala yarza'uhu ahadun illa kana lahu sadaqa, babu wanda zai rage wannan bishiya ya taba ta, ma'ana ya cire ganyenta ko ya cire ainihin wato wani reshen ta ya amfana da icen, ko ya amfana da 'ya'yan, ko ya amfana da inuwar, duk abin da aka yi ƙarƙashin wannan bishiya na amfani, illa kana lahu sadaka, sai mutum ya samu ladan sadaka a wannan. Ɗan uwana, ku duba muhimmanci na samun ayyukan samun lada, muhimmancin dasa bishiyoyi, musamman a irin wannan yanayi da muke fama da zafi mai tsanani a waɗannan watanni da suka shuɗe, kuma har yanzu gashi damuna bata sauka ba. Saboda haka wannan aiki ne na alkhairi. Bayan zaka inganta mahallinka, kuma zaka samu lada, ladan da baka san ƙarshensa ba in ka dasa bishiya har illa masha Allah ila yawmil qiyamah. Kar ku manta, yanzu in ka je wajen masu sai da shuka, zaka iya samun watakila dashe na naira 200, 300, 500, ka zo ka dasa. Amma in ta girma, baka san tsayin lokacin da abin zai amfanar da wani daga cikin bayi ba, ko mutane ko dabbobi, kai ko da wani ƙwaro ne ya amfana da wannan, kana da ladan ko da ka kwanta a cikin kabarin. To saboda haka aiki ne na alkhairi, kuma aiki ne da yake inganta mana muhalli, zai janyo mana alkhairi na gyara mana rayuwarmu. Idan kun lura yanayin gidajenmu yadda suke a matse, yanayin titunanmu yadda suke a cikin unguwanni a matse, to muna buƙatar bishiyoyi saboda rage mana zafi, saboda inganta mana muhalli. Imam Nawawi, Allah ya masa rahama, da yake sharhin wannan hadisi sai ce fi hadhihi al-ahadith fadilatu al-ghars wa fadilatu zara. A waɗannan hadisai akwai falala ta yin dashe, akwai falala ta yin shuka, yin noma. Yace wa anna ajra fa'ili dhalika mustamir, kuma ladan wanda ya aikata hakan, ya dasa bishiya ko ya shuka shuka, mai gudana ne, ma damal ghirasu waz zar'u, muddin wannan bishiyar tana nan bata mutu ba. Wa ma tawallada minhu, da abin da zai riƙa haihuwa daga bishiyar na amfani na 'ya'ya da wani zai ci, ko dabba ko tsuntsu ko inuwar, ila yawmil qiyama, zai ci gaba da samun ladan har zuwa ran tashin alkiyama. Imam an-Nawawi, Allah ya masa rahama, ya ce wa qad ikhtalafa al-ulama, malamai ma sun yi saɓani, fi atyabil makasib wa afdaliha, wace sana'a tafi falala a wajen musulmi, atyab tafi wato lada tafi falala, at-tijara kasuwanci, Faqila tijara, wasu kace yi kasuwanci. Wa qila san'a bil yad, wasu kace a'a, sana'ar hannu ta fi lada. Wa qila zira'a, wasu kace a'a, dashe da shuka su suka fi lada. Ma'ana sana'a ta shuka, noma da abin da yake na rayar da lambu da makamantan wannan ya fi lada. Wannan magana ce ta malamai. Sai Imamu Nawawi ce wa huwa sahih, ma'ana na ukun nan shi ya zaba, ya ce ya fi inganci. Kenan shagala da sana'a ta noma ta fi falala ga musulmi fiye da kasuwanci. Saboda me? Kar ku manta, ayyuka iri biyu ne: akwai lazim, akwai muta'addi. Akwai aikin da in kai zai tsaya a kanka, akwai aikin da in kai zai yi me? Zai tashi daga kanka wani ya amfana, kai ka amfana, wani ma ya amfana. In ka je ka buɗe shago a kasuwa, kana kasuwanci, kana saye da sayarwa, wa yake samun riba? Kai kake samu riba, ta kace kai ɗaya, kuɗin kai zaka abin nan. Sai dai in kana yin sadaka to shine amfaninka. Amma in ajiya kake, kaga ya zamo lazim kenan, baya tsallaka, kai kaɗai kake amfana. In sana'a ce ta hannu, ka je kai sana'a, ai ba kyauta kake, biyan ka ake. Saboda haka lada za a baka. Kaga ya tsaya, amfanin ya tsaya a kanka, bai tsallaka zuwa wajen wani ba. Amma in kai noma fa, dukan wanda ya noma zai dasa bishiya, ba sai ya ba da izini ba, tsuntsu zai zo ya hau, ko wani ƙwaro zai ci daga wannan bishiyar. Ko in yi noma, yayin da yake girbi akwai abin nan da zai zube, wato yan abin da yake rena, watakila bai gansu ba ma da idansa. Daga cikin abin da ya girba na hatsi da wane ne, sai wasu ƙwari ko wasu dabbobi ko abin nan tururuwa ko wane ne su riƙa ɗiba suna amfana. Ya san da wannan, amma yana samun lada. Ya ɗiba ya je ya sayar, ya ci, ya ciyar da iyalinsa. Kuma duk abin da ya bari a baya, duk abin da ya ci har kafin ya dawo ya sake gyara gonar, shekara guda za ka ga ƙwari suna kai ka suna tsinta. To shekarar nan duk fa yana samun lada. To bare kuma in ya dasa bishiya ce mai amfani, wani zai iya zuwa ya amfana da abin ɗan adam, wata dabba za ta iya zuwa ta amfana, wani tsuntsu, kamar wanda yake da lambu, yake da gonaki na dabino, na mangoro, na 'yan itace, za ga shekara guda kewayawa yake ana amfana da wannan. Kaga kenan Imam Nawawi ya ce wannan ya fi lada, saboda me? Amfanin da kake samu baka ma sani ba. Saboda haka wannan hadisai suna nuna mana muhimmanci na dasa bishiya. Aiki ne na alkhairi da ya kamata mu yi ƙoƙari mu aikata, saboda alherin yana da yawa. Za mu samu ingantuwa na bi'a da muke rayuwa a ciki, yanayi da muke rayuwa cikin garuruwanmu, sannan kuma zai ƙayata mana garinmu, sannan kuma za mu amfana da lada in muka yi dashe na duk wanda ya amfana da wannan dashen, ko da kuwa inuwa ce, ko da kuwa wani amfani ne daga cikin amfanin wannan bishiya. Sannan mu sani cewa dukkan al'amura na bayi da suke faruwa gare su a rayuwar nan suna buƙatar yawaita istighfari. Duk musulmi yana buƙatar yawaita istighfari da taqwa da ayyukan alkhairi, domin waɗannan suna daga cikin abin da yake saukar da albarka a cikin rayuwar mutane, kuma yake inganta ma mutane rayuwarsu ta duniya. Domin aikin alheri, da'a ga Allah, yana saukar da albarka a cikin rayuwar mutane. Yawan biyayya ga Allah yana sanya albarka ta sauka a cikin mutane, yana ɗauke bala'i. Domin Allah ta'ala ya ba mu labari, Annabi Nuhu alaihi salam yake gaya wa mutanensa, ya ce fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Annabi Nuhu ya ce wa mutanensa, ko yawaita istighfari, domin Allah ta'ala mai yawan gafara ne ga bayi. In kun yi haka, yursilis sama alaikum midrara, zai saukan muku da ruwan sama mai yawa, wa yumdidkum bi amwal, sai muku albarka, ya ƙara muku dukiya, wa banin, ya muku albarka ta 'ya'ya, wa yaj'al lakum jannatin, Allah zai inganta muku gonakinku da lambuna, wa yaj'al lakum anhara, zai inganta muku ƙoramu da kuma koguna. Ka gani, da'a ga Allah, yawaita istighfari yana haifar da alherin rayuwar duniya. Kar ka ɗauka ladan ne kawai na lahira, a'a, za ka samu lada a cikin littafinka na aikin lada a gobe kiyama, amma rayuwarka ta duniya kanta za ta inganta. Ka ji abin da Annabi Nuhu yake gaya mutanensa alaihi salatu wassalam: in kun tuba ga Allah, kun yawaita istighfari, ga alherin da za ku samu a duniyar. Allah zai ba ku ruwan sama mai yawa, yursil sama alaikum midrara wa yumdidkum bi amwal. Me kuke so? Ba dukiya ba? To da'a ga Allah da yawaita istighfari zai ba ku dukiya. Wa banin, albarka ya'ya Allah zai ba ku. Wa yaj'al lakum jannat, gonaki Allah zai sa muku albarka a ciki.
Wa yaj'al lakum anhara, ƙoramu da koguna Allah zai muku albarka. Dan me? Saboda da'ar ku, saboda yawaita istighfari. Sannan kuma istighfari yana yaye bala'i, bala'i kowane iri. Yanzu wannan zafin da aka fuskanta kwanakin nan, ai bala'i ne. Alhaji Nura yana kaɗa kai, ai ba da kai ake magana ba. Gidanka ai akwai fanka. Gidanka ina wanda yake ɗakinsa babu fanka, ba taga, ba tsakar gida, inda ma zai fito ya kwanta bayi da shi. Wallahi akwai mutumin da sai dai ya zauna ya kwana a zaune in ba ya fita titi ba, saboda kunci da zafi. Ba fanka, ko kuma ka kwana da mafici a hannunka yana faɗuwa kana ɗauka, haka za ka kwana. Wallahi akwai mutanen da dole ka tausaya musu, yanayin gidajen da muke rayuwa, kuncin gidajen da bala'in zafin da ake fuskanta, babu nefa bare ka dan samu iska, sai in kana da hali. To yanzu wannan ba bala'i ba ne? Ko mutum ya waye gari zai tafi kasuwa, ya je yana ta gyangyaɗi, zai tafi sana'a ba zai iya ba saboda bai yi bacci ba cikin dare saboda zafi. To kaga shi kanshi wannan bala'i ne da ya kamata mutane su koma zuwa ga Allah, su nemi yayewa daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya musanya musu wannan yanayi mai tsananin zafi zuwa ga yanayi wanda yake mai sauƙi. Allah ta'ala ce wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim. Allah ya ba da lamuni guda biyu ga mutane cewa ba zai saukar musu da azaba ba da wannan dalilai guda biyu. Na farko ya ce wa ma kana Allahu liyu'adhibahum, Allah ta'ala bai kasance musu azaba ba, wa anta fihim, alhali manzon Allah yana cikin waɗannan mutane. Lamuni na farko kenan, Allah ba zai mutane azaba ba, ga ma'aikin Allah a cikin su. Sai ya ce wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun, kuma Allah ba zai musu azaba ba alhali suna yawaita istighfari. Wannan irin azabar da ake ɗanɗana mutane na wahalhalu na rayuwa daban-daban, ga zafi na aljihu, ga zafi na yanayi, ba a yi bacci ba, ba a ci mai kyau ba, hankali bai kwanta ba. To kaga ana buƙatar yawaita istighfari dan me? Dan Allah ya ɗauke wannan ainihin wato ibtila'i da kuma wahala. Hadisi ya zo daga Abdullahi Abbas, Allah ya kara musu yadda, yake wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce man lazima al-istighfara, wanda ila zamci istighfari, ja'ala Allahu lahu min kulli dhiqin makhraja, Allah zai sanya masa mafita daga dukkan kunci. Ja'ala Allahu lahu min kulli dhiqin makhraja man lazima al-istighfar, Allah zai bashi mafita daga dukkan kunci. Wa min kulli hammin faraja, daga dukkan wata damuwa Allah zai bashi faraj, yayewa. Wa razaqahu min haythu la yahtasib, kuma zai bashi arziki ta inda baya zato. Hadisin Abu Dawuda ya fidda shi. Ka duba falala ta istighfari. Yawaita istighfari yana kawo yayewa na dukkan wata damuwa. Sannan kuma Allah ya kawo albarka in an yi masa da'a, an tuba an koma zuwa gare shi. Walau anna ahlul qura amanu wattaqau, da mutane da suke rayuwa cikin alƙarya za su yi imani su ba Allah, sai Allah ya ce la fatahna alaihim barakatin min samai wal ard, da sai mun buɗe albarka daga sama da ƙasa, hankali ya kwanta, duniyar ku rayu cikin inganci, cikin kwanciyar hankali, cikin ni'ima. Duk abin da kake buƙata Allah zai baka da sharadi shine yi masa da'a. Amanu wattaqu, inganta imani da yi wa Allah biyayya cikin abin da ya umarni da nisantar hanansa. Sai ya ce walakin kazzabu, sai dai mutane ba su ji wannan ainihin wato kira na Ubangiji ba cewa su yi wa Allah da'a, su yawaita biyayya, su nisanci hani in suna son albarka. Ba su yi ba, walakin kazzabu, sun karyata, sun ki su yi da'a, sun yawaita sabo. Saboda haka Allah ta'ala ya ƙyale su, ya ce fa akhaznahum bima kanu yaksubun, abin da suka yi shi suka gani sakamakon ayyukansu. Saboda haka yan uwana, wajibi ne mu koma zuwa ga Allah a yanayi da muka samu kanmu a wannan lokaci na damuwa iri-iri, na kunci daban-daban, na ibtila'i iri-iri wanda bai da iyaka. In ana lissafo halin da muke cikin wayan Najeriya a wannan yanayi yana da yawa, damuwa take kanmu tana da yawa, matsalolin da muke fuskanta suna da yawa. Me yayi wajibinmu a matsayinmu na musulmi? Koma zuwa ga Allah. Allah ta'ala zai yaye mana, amma da sharadi koma zuwa gare shi, koma ta gaskiya, yawaita da'a, nisantar sabo. Wannan shine sharadi, wannan shine sharadi. Sannan a ƙarshe, ga shugabanni waɗanda suke jagoran al'umma, wajibi ne su kira mutane su je a yi salatul istisqa, domin damuna ƙara tafiya take. Sannan kamar yadda na gaya muku, hukuma da ke kula da yanayi suna cewa damuna bana ba za ta yi tsayi ba. Ku duba halin da ake ciki, akwai waɗanda suke talakawa a ƙauyuka, abin da suka noma shi suke ci, ba su da wani arziki sai wannan.
In ba su samu noma sun noma sun ci ba, to sai dai zauna da yunwa, ba su da wata sana'a, ba su da za su je su samu abinci. Muna buƙatar shugabanni su yi kira a je a yi salatul istisqa, a roƙi Allah ruwa, domin damuna tana tafiya, lokaci yana ƙara tafiya. Da yawa wasu gurabe noma ya yi nisa, amma mu a nan har yanzu in ka duba ba a samu ruwa ko so ɗaya ba wanda yake za a ce mai ƙarfi, wanda manoma za su je su abin nan fara shuka. Ko da an yi shukar za ga ruwan babu shi, bare shuka ta fito. Wajibi ne na shugabanni su yi jagoranci a je a yi salatul istisqa. Wannan kuma sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Akan in aka yi fari akan je a roƙi manzon Allah ya yi addu'a, kuma manzon Allah yana yin addu'a, Allah ta'ala yana yayewa. Kuma manzon Allah yana fita da mutane in an kai masa koke na fari ko ƙarancin ruwan sama, a fita wajen gari domin a yi istisqa. Duk wannan haka manzon Allah yake yi sallallahu alaihi wa sallam. Haka ya kamata shugabanni su kira mutane, ko da ko shashe shashe ne na al'umma, a fita a je a yi salatul istisqa. In ko ba haka ba, to wajibi ne limaman juma'a su yi istisqa'i akan mimbaransu, sannan ƙungiyoyi na addini su kira mabiyansu a je a yi salatul istisqa. Idan shugabanni ya zama wani abu daban ne a gabansu, ba su da lokacin da za su kira a je a yi, to shikenan shugabannin addini kowa ya kira mutanensa a je a yi salatul istisqa, ko dai a fita wajen gari ko kuma a yi a masallatai in ya gagara. Almuhim kada a zauna a yi shiru alhali ana da buƙatar addu'a. Kuma in aka yi fari ko aka yi ƙarancin ruwan sama, addu'ar da ake shi ne a yi sallah, sannan a roƙi Allah, Allah ya kawo ruwa ya musanya hali na fari da ƙuncin ruwa, ƙarancin ruwa zuwa ga damuna mai albarka. Saboda haka ya kamata a isar ga duk wanda ya dace cikin shugabanni, ko dai na al'umma ko kuma shugabanni na addini, cewa lallai ana buƙatar a yi salatul istisqa, sannan kuma a ja hankalin mutane zuwa ga koma zuwa ga Allah cikin wannan yanayi. Mu sani cewa Allah ta'ala ya gaya mana cewa wa Allah istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa, da mutane za su koma kan hanya ta Allah, su ba abin da Allah yake so, su bar abin da Allah ya hana, to da Allah sai ya shayar da su ruwa mai yawa mai albarka. Manzo Allah ya ba mu labari daga cikin sabubba na ƙarancin ruwa shine sabo da mutane suke aikatawa. Yace walam yanqusul mikyala wal mizan, mutane muddin suna tauye ma'aunai da mudu, illa ukhidhu bisinin, sai an saukan musu da fari, sai an kama su da fari, wa shiddatil mu'na, da kuncin rayuwa, wa jawri sultani alaihim, da zalunci shugabanni a kansu. Haka manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Walam yanqusul mikyala wal mizan, muddin mutane suna tauye ma'aunai da mudu a kasuwanci, to ga sakamakon da zai biyo baya, illa ukhidhu bisinin, sai an kama su da fari, wa shiddatil mu'una, da kuma kuncin rayuwa, wa jawri sultan alaihim, da kuma zaluncin shugabanni. Walam yanau zakata amwalihim, muddin suka hana zakkar dukiyarsu, illa muni'ul qatra min as-sama, sai Allah ya riƙe ruwansa daga sama, ba zai saukar da ruwa ba. Walau la bahaim lam yumtaru, ba dan ma dabbobi ba, da Allah ba zai saukar da ruwa ba saboda sabon mutane. Kenan mutane su koma zuwa ga Allah, a roƙi Allah, sannan kuma a tuba daga kurakurai da ake aikatawa. Allah ta'ala sai ya canja mana wannan hali na kunci, hali na rashin ruwa, sai ga Allah ya ba mu damuna mai albarka, sai Allah ya sanya mana albarka a cikin rayuwarmu da sana'o'inmu da kasuwancin. ‘Yan uwana, daga cikin abin da ya kamata mu aikata shine mu yawaita dasa bishiyoyi, sannan kuma mu ji tsoron Allah wajen lalata mahallanmu ta hanyar wato ko dai a sakin ruwa mara kyau akan tituna, cinye iyakoki na unguwanni, mutum ya fitar da sokawai waje, ya fitar da ruwan da yake abin nan sanya sauro da wajen, duk abu ne wanda yake mara kyau. Mu inganta mahallanmu, wannan sai ba mu rayuwa mai kyau, sannan kuma sai mu rayu cikin kwanciyar hankali, mu yawaita da'a ga Allah, sai Allah ya mana albarka cikin rayuwar mu. Muna roƙon Allah ya ba mu ruwan sama mai albarka. Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, Allahumma anzil alaina al-ghaytha wa la taj'alna min al-qanitin. اللهم أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت.
ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. Allah ta'ala ka sanya mana, ka sauka mana da albarka ya Ubangiji. Ya Allah, ka yi mana afwa bisa kurakuranmu. Hali da muke ciki na zafi, Allah ka musanya mana da hali wanda yake mafi kyau. Hali da muke ciki na kunci, Allah ka musanya mana da hali wanda yake mafi kyau. Ya Allah, ka yi mana albarka cikin kasuwancin mu, cikin sana'o'in mu. Allah ta'ala ka ba mu damuna mai albarka. Allah ka zaunar mana da ƙasar mu lafiya. Hali na fitina da ake ciki, Allah ka yaye mana, ka inganta mana aminci da muke ciki. Allah ka ba mu zaman lafiya a ƙasashen mu. Ƴan uwanmu da suke cikin hali na wato damuwa a ƙasashe ko kuma a jihohin Zamfara da Katsina da Sokoto da Niger da Kaduna dai, Allah ka yaye musu wannan musiba. Allah ka musanya musu da aminci, mu ma ka tabbatar mana da aminci da muke ciki. Allah ta'ala ka ji kan magabatan mu, ka ba mu zaman lafiya a ƙasar mu. Ƴan uwanmu da suke Gaza, kar mu manta da su. A yanzu da muke magana, a yanzun nan, a yau ɗin nan, daga fitowa rana zuwa yanzu ana maganar mutane da aka kashe babu adadi. Ba rana Allah har yanzu ana kashe mutane a Gaza. Allah kaɗai ya san adadin da aka kashe. Suna buƙatar addu'a. Abin da za mu iya kenan, mu yawaita musu addu'a. Duk lokacin da muka samu kanmu a yanayi na addu'a, lalle ne musu addu'a. Allah ta'ala ya yaye musu wannan musiba. Allah ta'ala ya ɗaukan musu fansa akan waɗannan azzaluman Yahudawa da Turawa. Ya Allah, ka shagaltar da waɗannan Yahudawa da abin da za su ƙyale ƴan uwanmu, da abin da za su ƙyale mu baki ɗaya. Ya Allah, ka ɗaukan mana fansa akan wannan zalunci da ake wa al'ummar musulmi a duniya. Ya Allah, ka zaunar da kowane ɓangare na musulmi lafiya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira, ya kawo mana ƙarshen wannan ɗannan matsaloli da muke a ciki, ya dawo mana da arziki da farin ciki da walwala, ya ba mu shugabanci na gari. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.